A yau kuma a yanzu taken maganganun namu shine Najeriya da kuma Nijar. Maganganu ne masu ɗimbin yawa ake ta yin su, musamman ma dangane da takaddama ko kuma mu ce da rigingimun da yake nema ya dinga faruwa tsakanin Nijar da Najeriya, wanda mutane da yawa sun tabbatar da cewa idan waɗannan abubuwa suka faru, tabbas komai zai iya faruwa, musamman ma dangane da waɗanda suke cin abinci a cikin ƙasar Najeriya kuma mazauna wato Nijar, sannan kuma da waɗanda suke cin abinci a cikin ƙasar Nijar kuma mazauna Najeriya. So ga waɗanda suke yanke hukunci ba tare da sun tsaya sun saurari abubuwan da muke faɗa ba, a yau za mu so ku tsaya ku saurari maganganun da za mu faɗa domin ku yanke hukunci da kanku kuma da hannunku. Domin akwai hujjoji guda uku, sannan kuma akwai maganganu guda uku, sannan kuma muna so za ku yanke hukunci kamar yadda muka faɗa akan ɓangare guda biyu, ɓangaren Najeriya da kuma ɓangaren Nijar, shugaban ƙasar Najeriya da kuma shugaban ƙasar Nijar. Tabbas tsakanin Najeriya da Nijar ƙasashe ne guda biyu waɗanda suka kasance 'yan uwa kuma abokan rayuwa, waɗanda wasu da yawa sun tabbatar da cewa kuma wasu da yawa suna tunanin cewa tsakanin Najeriya da Nijar, wasu ma suna cewa ƙasa ɗaya ce, domin mafi yawancin mutane da yawa suna cewa daga ƙarƙashin Najeriya aka cire Nijar, domin yadda aka ga alaƙa tsakanin Najeriya da Nijar, sun san da cewa kuma an tabbatar da cewa babu ƙasar da ta kai kusanci tsakanin Najeriya da Nijar, domin me? Mafi yawancin wasu mutanen sukan shigo Najeriya daga cikin ƙasar Nijar ba tare ma da sun hau abin hawa ba, wasu kuma sukan shiga Nijar daga cikin ƙasar Najeriya ba tare da sun hau abin hawa ba. Mafi yawancin mutane da yawa suna tunanin cewa tabbas wannan alaƙa babu ta yadda za a yi ta warware. Sai dai a yanzu akwai wata takaddama wacce ta taso, wanda takaddama ya kawo dalilin da yasa sai da aka yi baran-baran tsakanin Najeriya da Nijar. Shin wane ne yake da gaskiya? A yanzu tambayar tamu a nan shine, ku muke so ku yanke hukunci da kanku, kuma ku muke so ku bamu abu a matsayin comment, ma'ana ku yanke hukunci, ku yi comment da ainihin gaskiyar da kuka ji. Shin shugaban ƙasar Najeriya ne yake da gaskiya, wato Bola Ahmed Tinubu, akan abin da aka yi wa Muhammad Bazoum? Shin Muhammad Bazoum yana yin adalci a cikin ƙasar Nijar ko baya yin adalci? Shin zalunci yake yi a cikin ƙasar Nijar ko kuwa ba zalunci yake yi ba? Shin Muhammad Bazoum ya cancanta a yi mishi juyin mulki ko bai cancanta ba? Shin Muhammad Bazoum yana da maƙiya a cikin Nijar ko ba shi da maƙiya? Shin Muhammad Bazoum adalci ne baya yi a Nijar ko baya adalci? Shin Muhammad Bazoum yana da wani ƙuduri ne na wulaƙanta Nijar ko ba shi da shi? Shin Muhammad Bazoum yana da wani ƙuduri ne na tozarta Nijar ko ba shi da shi? Shin Muhammad Bazoum yana da wani ƙuduri ne na ɗaiɗaita Nijar ko ba shi da shi? Shin Muhammad Bazoum wanne irin ƙuduri ne da shi a kan Nijar wanda har ya sa aka yi mishi juyin mulki? Wayannan maganganun su ne muke so ku ba mu amsa da kanku, sannan kuma kafin a juya wato ƙasar Najeriya, domin ita ma ku ba da amsa a kai, kuma sannan ku yanke hukunci da kanku a matsayin comment. Muhammad Bazoum yana ɗaya daga cikin shugabannin ƙasashen da aka ce sun kawo ci gaba a cikin ƙasashensu, musamman ma idan aka yi waiwaye da abin da Muhammad Bazoum ya yi. Muhammadu Bazoum yana da ƙudurrika guda uku zuwa biyar wanda mutane da yawa suke cewa waɗannan ƙuduri idan aka cika su za a samu babban ci gaba a cikin ƙasar Nijar. Ƙuduri na farko, kamar yadda ya faɗa. Shin ƙudurinsa na farko na cewa zai kawo a cikin ƙasar Nijar, zai gina kamfanonuwa masu ɗimbin yawa domin ya tallafa wa talakawan Nijar, domin me? Ya ga cewa Nijar mafi yawancin kowace ƙasa sai in ka shiga a cikin maƙwabtan ƙasashensu za ka ga akwai talakawan Nijar, kuma talakawan kamar yadda wasu suke cewa su ne za ka gansu suna shushena, wato wankin takalmi, su ne za ka gansu suna garuwa, su ne za ka gansu suna yankan farce, su ne za ka gansu suna wanki da guga, su ne za ka gansu suna faskare, su ne za ka gansu suna iban bola, su ne za ka gansu suna iban wato shara, su ne za ka gansu wato suna yin sana'a irin sana'a na a wulaƙance. Wanda har wasu ma suka ƙara da cewa wayayyin ciki su ne suke yin wato kama irin kidnapping wanda ake yi wa laƙabi da garkuwa da mutane. Sannan waɗansu kuma su ne ake zargin cewa suna aiki da ta'addanci, wato fashi da makami kenan, wato tare kan hanya. Wato waɗannan su ne kamar ayyukan da ake zargin wasu mutanen da suke cikin Nijar wanda suke shiga wasu ƙasashen, wanda kuma wasu da yawa an tabbatar da cewa wato 'yan Nijar ɗin ne, hujjoji da yawa sun tabbatar. Shin Muhammadu Bazoum yana sane da wannan, hakan ne yasa yake so ya kawo kamfanonuwa, ko kuwa ba haka ba ne? Wannan shi ma comment ɗin muna buƙatar shi, kuma muna so ku yanke hukunci da kanku. Sannan sai abu na biyu, akwai abin da mutane suke ta cewa dangane da shi, kamar idan aka ƙara rugawa kamar ɓangaren rashin ilimi.
Mafi yawancin wasu za ku gansu kamar irin mutanen da suke shiga wato ƙasashen ƙetare, kamar irin su ƙasar Libya, irin su ƙasar Sudan, irin su ƙasar wato Najeriya, irin su ƙasar Faransa. Wato wayannan su ne kamar ƙasashen da suka ɗan fi maƙwabtaka da ƙasar Nijar. So kamar irin su za ku ga cewa duk waɗanda suke shiga za ku gan su suna shiga ne ba ilimin boko ba na addini. Ban ce gabaki ɗaya ba, wasu daga ciki suna shiga ba ilimin boko babu na addini. Shin laifin waye? Laifin iyayensu ne ko kuwa laifin gwamnatinsu ne ko kuwa laifin a'a shugaban ƙasar ne gabaki ɗaya? Muhammadu Bazoum ya ce zai gina manya-manyan makarantu na boko da kuma na addini domin ya taimaka wa wato waɗannan talakawa. Shin a nan ya yi adalci ko bai yi adalci ba? Wannan shi ma muna buƙatar comment sannan da liking. Domin me? Hujjojinku kamar yadda muka faɗa ku muke buƙata ku zartar da hukunci da kanku. Sannan sai abu na gaba, Muhammadu Bazoum ya ce zai gina, zai tono albarkatun ƙasa kamar irin su gold, diamond, man fetur, kananzir, man jirgi da dai sauransu domin me? Ya ƙara bunƙasa ƙasarsa. Amma hakan bai ba. Shin hakan yana so ya yi shi ne domin talakawansa ko kuwa yana so ya yi domin aljihunsa? Wannan shi ma muna buƙatar comment ɗinku. Sannan sai abu na gaba, Muhammadu Bazoum ya ce yana so zai yi abubuwa kamar irin su bankuna, zai gina bankuna. Ku dai ci gaba da bibiyan mu domin jin yadda za ta.